Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Uwar gida. Kice nake so in yi wa gata, domin a yau kin zama matata. Gani gani na kewa 'yan mata. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Samun irin ki gare ni wallahi wuya, wuya ya ya ya. Cikin gida ke ce nake yawan zance, har ma wajen ke ce. Wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne, kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida. Nake yawan zance har ma wajen ke ce, wallahi ba za fi ki ba guna, komai kin ƙwace ya zama naki, har ni ma naki ne, kin ji uwar gidana, uwar gida, uwar gida, uwar gida, uwar gida.
Likita, ban fuskanci abin da ke Rubuta a cikin abortion kuma?
Eh, maganin zubar da ciki ta sha.
Abortion kamar ya? To waye wanda ya abortion din?
Ka gane? Abin da nake so.
Abortion, zubar da ciki? Zubar da ciki kuma?
Haidar, ka gane? Yanzu ka kwantar da hankalinka. Muna nan muna mata aiki, wato ana mata wankin ciki.
Ina ita Hanifa?
Wallahi Umma, sun tafi asibiti ita da Fadila. Amma fa kafarta tana ta zubar da jini.
Kin ga sakaci irin na Aliyu ko? Tun da ya gaya min yarinyar nan ba ta da lafiya, na ce maza ya kai ta asibiti.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ya na gan ku a tsaye kamar akwai wata damuwa?
Hanifa ce ba ta da lafiya, an kai ta asibiti.
Asha. Allah ya sa dai ba wata damuwar Aliyu ya jefa ta a ciki ba.
Gaskiya ba na tunanin haka. Sai dai sakaci irin na Aliyu. Saboda sai da ya ce min yarinyar nan ba ta da lafiya, na ce maza ya kai ta asibiti. Kaga da bai kai ga wannan abin nan ɗin da take ciki ba.
Ai ba zama za a yi ba. Yanzu ki je ku shirya sai ya kai ku, tunda Fadila tana can.
To shikenan, bari in ɗauko gyalina.
Ina Hanifan? Ya jikin nata?
To ai ba Anti Hanifa bane kaɗai a kwance ba.
Ke dalla dakata. Ya muna tambaye ki magana ki tsaya kina mana soki burutsu.
Dan Allah Anti Halisa, rabu da ita, ta gaya mana a hankali. Dan Allah, ina take? Ya jikin nata?
‘Yan mata, kin samu amsar da kike so yanzu ko? Ke, bara ki ji mun faɗa miki, asibitin nan ba bakon mu bane, ba zai taɓa ce mana ba, ita ma din ba ta ɓace mana ba, za mu nemo ta duk inda take. Zo mu tafi.
Har yanzu bai farka ba ne?
Eh, dakta.
No, ba komai ne yake damunsa ba, illa stress. Hakan ne ma yasa ya faɗa a ofis.
Ya jikin Anti Hanifa?
Jikinta da sauƙi, yanzu haka ma ta farka.
Masha Allah.
A abin da nake so da ke, idan ya farka, Allah sai ki same ni a ofis.
To likita.
Anti Halisa, wai yaushe aka samu cikin har da za a ce wai an yi ɓarinsa? Wai daga ta tukunna. Faɗuwa kika yi ko kuma baki je asibiti an duba lafiyar cikin bane ba?
Ke wai Laila, me yasa rayuwarki kina da wutar ciki ne? Ki ƙyale yarinya ta ji da abin da take ji, kin dame ta kina ta wani tuhumar ta yaushe ta samu ciki, yaushe ciki ya zube. Me matsalar ki da wannan?
A'a Anti Halisa, abin ne da mamaki wallahi. Yaushe aka samu cikin har da za a ce an yi ɓarinsa?
Ke dalla, ba a son zancen banza. Shi cikin farko dama wani gane shi ake yi, dududu watannin shi nawa? Ciki dai ya zube kuma tsautsayi ne ya sa ya zube, kuma zai iya faruwa akan kowa. Ba na son na ƙara jin fim.
Hanifa, ni fa ban yarda da ke ba, saboda na san halin 'yan matan zamanin nan. Akwai alamar tambaya a kanki.
Laila, ‘yar uwar taki, me yasa kike da mugun hali ne? Sannu kin ji Hanifa.
Sannu yaya. Yaya, bara na kira likita.
Lafiya? Ita ina Hanifa? Ko jikinta ne ya tashi?
A'a Umma. Yaya ne a kwance a ciki.
Yaya kuma?
Shi kuma me ya same shi?
Umma, ku shiga.
Mu shiga ciki mana Umma, mu shiga.
Da zuwa mu.
Yawwa. To kai Aliyu, kai da ka kawo mara lafiya, kuma yanzu kai ne a kwance? To wai ma ina ita Hanifan?
Tana ɗaki.
Aliyu, to kai kuma me ka ja maka kwanciya?
Anti Halisa, wallahi idan muka rasa ki a duniya mun yi babbar asara.
Kyale ta mana. Kyale Zakariya na za ta mun hauka ko ita sarkin soyayya.
Eh, ta soyayya daɗi. Ta ki zauna daga yin aurenki, ki tara 'ya'ya ki tsufa da wuri.
A to.
Kai Anti Laila.
Daga ganin Haidar kin san soyayya a gare ki ta marare ce.
A to. Ki zauna ki zama kamar Anta Hafsa, kina dai ganin yadda rayuwarta ta zama, ta zauna ta biyo miji wai ita sarkin soyayya, ta tara ƴaƴa. Gashi nan yadda rayuwarta ta juya, yau ba ta gida, gobe ba ta gidan miji. Da ba ta tara waɗannan ƴaƴan ba, kya tunanin ita za ta ɗaga mishi red card yadda ranta yake so?
Amma anti, idan Haidar ya gane cewa cikin nan zubar da shi na yi, to ya zan yi da shi?
Hanifa kenan. Yanzu ne tsarin da na ɗora ki akan Aliyu zai yi tasiri domin kin dasa mishi tsoronki a cikin zuciyarsa. Ki jira ki gani a sallame ki daga asibitin nan. Za ki ga yadda wasan zai canza.
Wallahi ƙwarai da gaske. Wai tsaya ma in tambaye ku. Wai ko Haidar ɗin ya ma zo kuwa?
Ɗazun na ji wata nurse wai tana cewa ya san za ka gaya mai cikin ya zube ya suma.
Waye ga sono
Caɓi ja. Suma.
Wallahi abin da na ji kenan ina kwance.
Ja.
Alhamdulillah. Amma sai dai BP ɗinka is jiki ya yi kyau, jiki ya yi kyau sosai.
Ok, to yanzu likita za mu iya tafiya mu tattara mu tafi gaba ɗaya?
Ah, ba matsala ai, jiki ya yi kyau sosai, za ku iya tafiya.
To likita, To ita kuma Hanifa me ya kawo sanadin zubewa cikin nata?
Na? Eh, kin san wato rashin zuwa asibiti da basi da wuri ba, wannan dalilin ne yasa cikin ya zube.
Likita, ka ce min dai kawai sakaci ne.
Hajiya, ba za a ce sakaci ne kai tsaye ba. To amma Allah ne da ya kawo.
Ka kyauta Aliyu. Yanzu da lokacin da na ce maka ka kai yarinyar nan asibiti, ka kai ta, wannan abin duk ba zai faru ba. Ba komai. Fadila, mu je ki kai mu inda take.
To likita, na gode sosai.
Ha, ba komai, ba komai.
Allah ya saka da Amma da Allah likita, kana ji.
Ba komai.
Wannan ya zama sirri tsakanin ni da kai.
Ba, karka damu, karka damu.
Allah ya zama sirri tsakanin ni da kai.
Amma abin da nake so da kai, gaskiya BP ɗinka is high, saboda haka gaskiya sai ka kula. Zan rubuta maka wasu magunguna wanda za su kwantar maka da BP ɗin, insha Allah. Amma ina so ka kula sosai, domin ka san matsalar abortion tana da matsala sosai, saboda haka dole sai ka kula. Ka san pills ɗin da ake sha na abortion yana da matsala sosai, saboda haka ka kula.
To likita.
Sannu Hanifa, kin ji? Ki yi haƙuri haka, kin ji? Haka Allah ya rubuto cewa ba mai rayuwa ba ne. Duk da dai da akwai sakaci da gaddama irin na Aliyu.
Wato ai ita tunda abin nan ya faru ma gaba ɗaya ta ba ta ɗaga hankalinta, tana tsoron faɗan da Aliyu zai zo ya mata.
Faɗa. To wa zai wa faɗa? Ai idan da akwai wanda za a faɗa shine.
Umma, shi ma fa yaya yana can fa hankalinsa fa a tashe yake, yana kwance fa.
To ba shi ya jawa kansa ba? Ai ya san tana da ciki. Ya san tana da juna biyu ya kawo ta asibiti.
Umma, haƙuri za a yi saboda mai biyu wannan ba mafi alkhairi ba ne ba. Allah zai kawo alkhairin nan gaba.
Allah ya yi wannan ɗin ba mai zama ba ne ba, sai mu yi addu'a Allah ya kawo wanda za a amfana.
To amin, Allah ya bata lafiya.
Amin, amin.
Ni kin ga barin zo in tafi.
To su Aisha da Fadila za su tsaya a nan.
To Umma, mun gode ƙwarai.
Allah ya bata lafiya.
Allah ya ƙara girma, mun gode. Sai an jima, Umma.
Ki gaida gida.
Allah ya bata lafiya.
My sister, sleep, yeah? Kwanta ki huta.
Kin canja gaba ɗaya, na rasa dalili. Wane ne zai share min hawaye?
Amma ya za a yi suna kwance su biyu a asibiti ki dawo gida, Hajiya?
Gani ne ai gidan su Hanifa ɗin mutum biyu fa sun je. Ga Fadila tana can wajen su, shi sa na dawo.
Duk da haka ya kamata a ce akwai wani babba a wajen.
To likita ya ce an jima kaɗan zai sallame su. Daga Hanifa ɗin har Aliyu duk sun samu sauƙi.
Masha Allah. To shi kuma Aliyu me damuwar tasa?
Ka san Aliyu da raguwar zuciya. Da kuma likitan ya ce baya samun hutu.
To yanzu ya ke gan zamantakewar su shi da matar tasa?
Gaskiya ne ban fuskanci wata matsala a tare da su ba. Daga shi Aliyun har ita Hanifa ɗin gaskiya.
Ya yi kyau. Dama duk inda ka ji shiru lafiya ce ta sa haka.
To sai dai Aliyun Alhaji, gaskiya ka ja kunnen Aliyu.
Me kuma ya faru?
A'a. Kawai dai saboda dai zamantakewa, kuma idan ka duba yana ba wa aikinsa mahimmanci fiye da iyalinsa.
Shikenan, zan ga shi Aliyu ɗin. Banda abin sa ai su ma iyalin suna buƙatar sa.
To ka gani? To ko za ka je asibitin ne?
Ba sai na je ba. Tunda kin ce jikin nata da sauƙi. Allah ƙara lafiya. Bara in je ne alwala, na ga lokacin sallah ya ƙara.
Eh, gaskiya. Sai ka dawo.
Yawwa.
Sani, me ke haka?
Ai na shiga cikin ɗakin sai na ji ka a toilet, shine na fito ina jiran fitowarka.
Haidar ne da Hanifa, wallahi zan je in ɗauko su a asibiti.
Waye bai da lafiya a cikin su?
Duk su biyun, amma dai gaskiya jikin da sauƙi tunda ya kira ni ya ce min in zo in ɗauke su mai da su gida.
To fa, ka ce ciwon laulayi ake yi, shi ma kenan yana taya ta.
Banda gulman ki, ya faɗa miki ita tana da ciki?
To ai duk wanda ya aure ana tsammanin mishi samun ƙaruwa.
Haka ne, kin canki daidai. Amma sai dai Allah bai yi ba, cikin ba mazauni ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye gaba, Allah Ubangiji ya ba su babban rabo.
Amin. Allah ya sa idan ya tashi ba su, ya ba mu dukan mu biyu mu huɗu.
Amin.
To abin da za a yi, sai ki shirya zuwa dare, idan na zo sai mu je ki musu ba ki jajanta musu ko?
To ba damuwa.
Shikenan. Inga, ni fa haihuwa ba damu na yi ba, na yi hakan ne kawai don yi mana addu'a mu ma.
To shikenan, babu komai, Allah ya dawo da kai lafiya.
To amin. Kin tabbata babu komai?
Ba komai.
Na gode.
Ina so an jima idan na yi sallah, in je in koma gurin masu welcome back ɗin nan.
Me yasa to tun safe baki je ba?
Kaga jiya da muka je sun fara yin abun kuma sai network ya ɗauke, sai ya ce min in dawo yau.
To ba damuwa. Idan kika tashi tafiya akwai kuɗi a cikin drawer, sai ki ɗauka ki tafi ko?
To shikenan, na gode sosai, sai ka dawo.
Kar ki dare.
Insha Allah.
Ki dawo da wuri. Sai na dawo.
To ai shi kenan Alhaji, wannan abu yayi daidai. To ya kuma muka ji da wannan alhini namu?
Alhaji Sambo, ban fahimce ka ba. Me yake faruwa?
Ikon Allah. Alhaji Sani, ko baka ji labari a gida ba ne?
Kaga, dawowa ta kenan tun safe da na fita, yanzu nake dawowa. Yanzu ma na ɗan tsaya a can ne domin in samu wani abu. Ina dawowa shine muka haɗu da kai a nan.
Ikon Allah. To ya kamata ka ƙarasa gida ka ji me yake faruwa.
A'a, ba zai yiwu ba. Dole tun da ka fara min magana sai ka ƙara samun ita. Ba zai yiwu ba.
Alhaji Sani, a bar hali a cime. Wai yarinyar nan ne wani abu ya same ta. Shi ita da Aliyun gaba ɗaya sai a kwantar da su a asibiti.
To shi kuma Aliyu me ya same shi?
Rago zuciya mana irin tasa.
A'a, ban yadda ba. Ai Aliyu sadauki ne tun farko. Sai dai in akwai wani dalilin da ya sa ya ƙi faɗa abin da yake damun shi.
Alisan tun da ya ɓoye kuma ai wannan sirrinsa ne.
Hakan, kaga, ni yanzu bari in ƙarasa gida. In na je, in ya so in ɗan kintsa, sai in je in duba shi a asibiti.
To shikenan, a gaida masu gida.
To ba To ba da ma sauka lafiya.
A gaida ɗiyar tawa. Na gode.
Gaishe da su.
Yawwa.
Madalla.
Masha Allah.
Gaskiya Hanifa bata kyauta ba. Wannan ai rashin tunani ne. Yaya abin da wasu suke nema ba su samu ba, ita kuma kawai sai ta zubar da shi.
Wallahi, wallahi, tallahi wannan karan sai na nuna mata bacin raina. Wallahi.
Ai haka ya kamata tun farko. Haka ya kamata tun farko. Ka san fa su mata da kake kallo juji ne. Da ka sakar musu wallahi sai ka ga wulakanci kala daban-daban.
To ai Kabir, na rasa ma menene yake min daɗi. Bakin cikin da na dawo da shi daga ofis, na rantse da Allah da na zo na samu wannan sai da na tabbatar ya ma ninka wancan ɗin. Na rantse ma da Allah sai da na ji kaina kawai yana wani yamma kamar BP na zai hau.
Ai dole bifin ka ya tashi ma. Amma dai ni ka san abin da nake so da kai. Kai haƙuri. Ba ni son ka yanke hukunci kana cikin fushi.
To ai dalilin da ya sa dama ban yanke hukunci ba kenan. Abin da bana so in zo in raba zumunci. In ban da wannan zumuncin ita ta isa ta dinga min irin wannan abin daga ƙafa.
A wannan karan gaskiya bata kyauta ba. Kuma ina faɗa maka daga ganin irin take-taken abubuwan da Hanifa take yi, wallahi da shirin ta dama ta shigo cikin gidan nan.
Ai ni na rasa ma me kawai abin da za a yi, Kabir, bari in je kawai in watsa ruwa. Ko ma me za a yi kawai shi za a yi. Wannan ba rayuwa ba ce, ruwa kawai.
A'a, kada kai fushi dan Allah. Ka ƙyale ta. Komai yana da lokacin da ya dace a ce an yi dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai.
Ka yi haƙuri.
Ya ma yawaita wallahi.
Ka yi haƙuri.
Ban taɓa tunani irin Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri, kaka kula ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. A ina kika samu maganin zubar da ciki? Waye ya baki maganin zubar da ciki? Tell me. Waye baki maganin zubar da ciki? Ki gaya mun ba.
Mijin nan naki taurin kai ne da shi. Dole sai an yanka a wannan aikin.
To yanzu Allah gafarta malam, yaya za a yi kenan?
Kin san komai akan wannan aikin, da haka bana buƙatar tunatar da ki.
Na sani.
Kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin cewa ƙiyayyar da take tsakanin ni da ke har za ta kai ki zuba min da ciki. Ban taɓa tunanin haka ba wallahi tallahi.
Dala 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 ba malam, kakka ɓata min rai mana. Ha? Ka wani bin sai ɗaga murya kake, da me kake son in ji? Da laulayin da ke damuna ko kuma da wa'annan hayaniyan da kai kake?
Hanifa, ki zuba min da ciki kuma sannan ki zo kina mun faɗa.
Sabida ban shirya haihuwa ba, idan akwai matakin da zaka ɗauka sai ka ɗauka. Ha? Dudu du yaushe aka yi auren da kake expecting zan haihu? Bara na gaya maka bakar gaskiyar da baka sani ba. Idan kana son zaman lafiya to ka zauna da irin tsari na da ni na ɗauka, saboda ba zan haihu yanzu ba. Idan ko ka ki, ko ciki dubu Hanifa ta ɗauka sai na zubar da shegu.
Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke. Wallahi tallahi Hanifa, na yi da na sanin shigo ki cikin rayuwa.
Ni ma kaina ne da na sanin shigowanka cikin rayuwata. Ni ma kaina ne da na sanin shigowanka cikin rayuwata. Kawai zaka bayar da ni tsohuwa ina ƴar ƙaramar yarinya? Rubbish.
Ni dai zan daina rayuwa a cikin ta duniya. Ban yi zaton zaki haka ba gare ni masoyiya. Na ɗauka na more, wahala ta ta kare.
Ni mai sabon aure, aure ne na soyayya. Kullum kuka nake na zuci da fili. Kin canja gaba ɗaya na rasa dalili. Wane ne zai share min hawaye, wa zai goge min? Daina kuka na zuci da fili. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Na tuba ma laifi ne, na tuba.
Wato kin tayar min da hankali fiye da yadda ke tunani. Banda Allah ya sa aiki ya riƙe ni, da tun ɗazu kin gani.
Da in banda ka so rigima, ai mun yi waya kafin na sa cajin.
Ta ba za ki gane yadda nake son ki ba. Tun da nake a rayuwata ban taɓa haɗuwa da halittar da nake ƙauna a cikin zuciyata ba kamar ki. Ban sani ba ko dan ke ce soyayyata ta farko. Gaskiya idan ban ji muryarki ba ina shan wahala.
Ni ma ka san ina ƙaunar ka saboda daga kanka na fara soyayya.
To dan Allah, idan kin san kina ƙaunata kamar yadda kika faɗa, to dan Allah a daina wahalar da ni, a ringa riƙe waya a kusa.
Yawwa dai, dama akwai wata magana da nake so mu da kai.
Ina jin ki. Ta mece ce? Ah, haba Amina. Yau kuma ni ake jin kunya?
Dama Daddy ne ya ce in ce maka ka turo da magabatanka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, wannan magana ai na daɗe ina so in ji ta. Kai, alhamdulillah.
Na kuma za ka je?
To irin wannan albishir da kika yi min ai ya kamata a ce in je in idar da shi. Ai abun farin ciki ne.
Amma dai za ka dawo an jima ko?
Ma kin san ai dole in dawo. Ai ban gaji da jin muryar ki ba, dole in dawo. Kai, alhamdulillah.
Aliyu, na ji duk abin da ka faɗa. Ina so ka saurari abin da zan faɗa maka.
Alhaji, da za a bar wannan magana zuwa gaba kaɗan.
Kin san ba na so in fara abin da ba zai ɗore ba. Aliyu, zan baka wani umarni guda ɗaya. Ina fatan za ka bi abin da zan faɗa maka.
Insha Allah, Abba.
Ka manta da wannan magana. Ka je ka nemi duk wadda kake so. Zan tsaya mali kuma zan aura mai ita ko ƴar wacce ce. Ka ji abin da na gaya maka.
Na ji, Abba. Wai da gaskiya Abba yake akan hukuncin nan da ya ɗauka?
Aliyu, ka taɓa ganin babanka ya yi maka wasa da wata magana irin wannan?
Wallahi. Tun na fita daga cikin hayyaci na rasa ma abin da yake min daɗi. Zuciyata bugawa take da sauri. Jina nake kamar ba ni ba wallahi.
Ai tun da mahaifinka ya nuna baya so, to ina da dalili.
Amma Umma, wani dalili yake da shi da ya dakatar da maganar aure na?
Baka ga na bi shi ɗaki ɗazu ba? Na je ne in ji dalili, kuma bai gaya min ba.
Umma, wallahi ban san da wani ido zan kalli Amina ba. Umma fa muna son junanmu wallahi.
Duk yanda kuka kai da son junanku, dole ka yi haƙuri tunda mahaifinka baya so. Tunda da akwai abubuwa da za su zo mana muna so, ya zamanto ba alkhairi ba ne daga ƙarshe.
Gaskiya ne. Ba yadda zan yi in jayayya da abin da Abba ya ce.
Ina kuma za ka je?
Ɗaki zan je in kwanta.
Kada ka sa ɓacin rai a cikin zuciyarka. Ka yi haƙuri, ka yi biyayya. In Allah ya so ya yarda, sai Allah ya juya maka da abin da ya fi alkhairi a nan kusa ba nesa ba.
Insha Allah Umma. In Allah yadda zan yi biyayya. Umma, na gode da addu'o'in da kuke.
Masha Allah.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta Ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano. Muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu Kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500, kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya, har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ki yi haƙuri fa, na barki kina ta jira na.
Kar ki damu, ba komai.
Mu shiga daga ciki mana. Abba yana masallaci, idan ya zo ya same mu a nan zai mana faɗa.
A'a, kar ki damu, ba wani daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo. Ina Aliyu?
Na bar shi a ciki yana yawwa, kin gan shi ma, gashi nan ya fito.
Shikenan sai mutum ya kafa doka kuma ta fara aiki a kan shi.
Da Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba ina son na kashe wayan ba.
Gashi nan na kasa haƙuri na biyo sau. Sauƙinta ma ina da lambar Fadila.
Kina ji? Mu je ya raka ki gida. In ya so sai mu magana a hanya. Bana so Abba ya zo ya same mu a nan gurin.
Shikenan, mu je.
Mu je ya raka ki.
Ya na ga ka coge a nan?
Dama ai rakiya ne.
Kana nufin dan ka raka ni ba za ka shiga ciki ba?
Ai dama rakiya kawai ne.
Tunda har ka zo, kawai bari in ɗauko mana kujera mu zauna a nan.
Ki shiga gida, za mu yi waya da ki.
Aliyu, kamar da kwai abin da ke damun ka ko?
Kai. Na ce ki shiga gida za mu yi waya, bana jin daɗi ne.
Anya Aliyu, babu abin da ke damun ka?
Babu abin da nake ɓoye miki. Na ce ki shiga gida zan kirawo ki, za mu yi magana. Insha Allah kafin na kwanta zan kira ki.
A'a. Idan har ba zan iya karanta abin da ke zuciyarka ba, zan gane abin da ke damun ka a fuska. Aliyu, tun bayan tafiyanka hankalina ya kasa kwanciya. Shine dalilin da yasa na bi ka har gidanku.
Babu komai Amina, sai alkhairi. Ki je gida, insha Allah kafin na yi bacci zan kirawo ki.
Shikenan, kawai zan shiga gida ne saboda bana so mu tsaya jayayya ni da kai. Amma ka sani, idan har ka bar ni na tafi ba kai man bayani ba, za ka cutar da zuciyata.
Yawwa Umma, ankon bikin yaya fa ba guda ɗaya zaki mana ba, ankon nan kala-kala, saboda na ƙagu bikin nan ya zo. Ina da ƙara'in casu.
Kai Aisha, ke dai ba ki da natsuwa, ke ba kya fahimtar mutum a wani yanayi yake, kawai ke dai ki ta zuba.
To ai na ga ba ke na tambaya ba ko?
To ai sai ki shirin cashewa a wani bikin, amma ba a bikin yaya ba, don an fasa bikin yaya.
An fasa? To shi ya fasa ko Anta Aminan ce ta fasa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa yaya.
Yau sannu. Fadila, me ya samu Umma?
Wallahi yaya, tuntuni Umma take cikin ƙunci da baƙin ciki. Ko abincin dare bata ci ba. Tunda na ce mata Amina ta zo ka fita.
Sannu Umma. Umma, dan Allah ki daina sa damuwa a zuciyarki. Wannan ai sai ya haifar miki da wani ciwo ko wani abu. Ki daina sa damuwa dan Allah.
Aliyu, dole na damu. Dole na damu saboda ka ansa wa mahaifinka cewa ka fita daga cikin harkar yarinyar nan, kuma sai ka koma kana bibiyar ta.
A'a wallahi, ni tun safe ma wayata a kashe take. Wallahi da ta ji wayar tawa a kashe take shine ta zo ta samu Fadila. Da ta kira Fadila shine Fadila ta haɗa ni kuma na je na same ta. Apart from wannan, wallahi ba wani abu tsakanina da ita.
Dole ta bibiye ka saboda ka ki gaya mata gaskiya.
Kaga, Aliyu, idan kana son zaman lafiya na da kuma farin ciki na a cikin gidan nan, dole sai ka cire Amina a cikin zuciyarka. Shi ne mahaifinka zai gane ba na goyon bayanka.
Umma, wato ina so in gaya wa Amina, amma wallahi tausayinta nake ji. Ina ta juye-juye na rasa ta sigar da zan gaya mata. Amma da abin da zai sa ku farin ciki wanda shi ne a hakan, wallahi dole in yi shi. Zan gaya wa Amina cewa na rabu da ita, kuma insha Allah zan yi haka.
To alhamdulillah, haka nake son ji. Allah ya maka albarka.
Amin amin Umma. Ai ba na son ɓacin ranki Umma. Ki sani.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Shiru ce ma na ji ta yi yawa, shi yasa na ce bari in kira ka in ji. Na zaci ma ka kwanta.
Amina, yanzu nake ƙoƙarin nima dama zan kira ki.
Ai na ɗauka ka manta da ni. Aliyu, akwai abin da yake damun ka ko? Saboda na ji muryarka bayan da na saba ji ba.
Ƙwarai kuwa, tabbas akwai abin da ke damuna.
Kai gaggawar sanar da ni, ka san ba na son duk wani abin da zai so samun zuciyarka. Ka san idan kana cikin damuwa Aliyu, ba na iya zama lafiya.
Amina, ya kamata a ce na sanar da ke. Amma ba zan iya gaya miki maganan nan ba.
Ba matsala, ka sanar da ni. Ko ma me zan ɗauka, matuƙar ba cewa za ka yi za ka rabu da ni ba. Zan iya haƙura da komai Aliyu, amma ka san kai ba zan iya haƙura da kai ba. Ban san menene so ba sai a kanka, don Allah kada ka rabu da ni.
Na san ba ni da bakin da zan sanar da ke hukuncin da na yanke, amma ina so ki mana uzuri. Ban yi haka don yaudara ba, sai dai kuma ba zan iya sanar da ke dalili ba. Amma ki sani ina matuƙar son ki. Ina so ki ɗauka aure tsakaninmu Allah ne bai ƙaddara ba. Ki yafe mani, ina miki fatan samun miji na gari wanda ya fi ni. Waye?
Fadila ce.
Fadila, shigo mana.
Yaya, lafiya rana ta fito har yanzu kana kwance?
Wallahi don't mind me. Na makara ne ban yi sallah ba, kuma da ni sallah bacci ya ɗauke ni.
Umma ta ce ta kira wayanka a kashe. Kuma shiru baka fito ba, shi yasa ta ce na zo na duba lafiya.
Okay.
Yaya, fuskarka ta nuna kaman baka da lafiya.
Me kika gani? Wallahi lafiya ta ƙalau.
Yaya, Anti Amina jiya na yi bacci ta turo da message ta ce na baka.
Okay.
Ki je Fadila, zan fito miki da waya.
To, amma dan Allah yaya ka saki fuskarka, saboda Umma idan ta ganka haka ba za ta ji daɗi ba.
Ba matsala, ba komai. Ai baccin ne kawai. Suna su na watsake, ba matsala.
Ban taɓa ɗaukar ka a matsayin mayaudari ba, haka ban taɓa kawo wa raina za ka guje ni ba. Haƙiƙa na so ka, kuma na san kai ma ka so ni. Ƙarfin soyayyarka a gare ni ba za ta bari na ga laifinka ba. Tunda har ka faɗi hakan, na san akwai dalili mai girma. Sai dai Allah ya hana tsananta bincike. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Daga abar ƙaunarka a kullum, Amina.
Kin ji dai abin da na sanar da ke ko?
Gaskiya ne.
To shi kenan, abin da ya kamata kenan ai. Aliyu. Aliyu. Yaushe ka dawo?
Abba, ina gajiya.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Aliyu, ko baka jin daɗi ne ko baka da lafiya ne?
Wallahi kawai gajiya ne, Umma.
To dan ka ci abinci ka huta. Akwai envelope a ɗaki, ka ɗauka ka kai wa malam. Mun yi magana da shi.
To Abba. Da lafiya.
Allah ya sa.
Alhaji, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Sai ka dawo. Kai kuma Aliyu, kawai kana dawowa sai ka zo ka kwanta madadin ka sa Aisha ko Fadila su zuba maka abinci?
Wallahi na yi gaji ne kawai, Hajiya.
To ya wajen aikin naka?
Lafiya ƙalau wallahi.
Aliyu, ni ko ina abokinka Kabiru ne? Kwana biyu bana ganin sa.
Kabiru ya yi tafiya kuma.
Ok, shi yasa bana ganin sa. Dan Allah Aliyu, dan Allah ka sa damuwa a cikin zuciya. Ka ji ko?
Wallahi Umma, ni ai ba wani sauran damuwa a cikin zuciya. Tunda kuka gaya min cewa ga abin da kuke so in yi, wallahi shi ɗin zan yi. Amina dai na rabu da ita in Allah ya yarda.
To, yauwa, Allah ya maka albarka.
Amin Umma.
Bari in shiga ciki.
Wallahi kin ji na rantse ba zan karɓi wannan 500 ɗin ba wallahi.
Ai ko yau zan ga iya ƙarshen taurin kan nan naka da kake ƙoƙarin
To shikenan, ni kuma da ni da ke zamu ga yau ko ani ko ake.
Kai yanzu me yasa tun farko baka gaya mana ba?
Ba dai mun riga mun zo ba, ai mun riga mun kawo yau yanzu.
Kyale shi Hanifa, ƙaryar iskanci yake so ya nuna. Bismillah.
A kai. A lafiya?
Ɗauko su ne ba mu ciniki da su bai da muka zo suka ɗau 500 suka ba.
Ai ka ji inda tsarin yake, da kafin ku to ya kamata ka gaya musu adadin kuɗin. Wannan shine matsalar da ake yawan samu. Da sun san nawa za ka ba su, da ba ku samu wannan matsalar.
Eh, ai su ba mu haka.
Dan Allah Aliyu ka ƙyale shi, dan yankan yake so ya nuna. Kaman yaya, kaman yaya?
Abokina, nawa ne kuɗin naka?
Naira 1000 ne kuɗi.
1000.
Eh. Malam, kin ga ba da ke nake ba, ina magana da shi, kai ki ƙara samun baki ki magana.
Abokina, ba 1000 ba ne? In aka baka 1000 babu matsala.
Eh, shikenan.
An sallame ka?
Eh, shine matsala.
To gata.
Ƙaramin ɗan iska. Ai da ka tsaya ka nuna tantiranci da ka zo har unguwarmu ka ce za ka raina mana hankali.
Kana ba a magana irin wannan, ai ba a biye musu. Wannan sai ya je ya ji wa mutum rauni.
Wallahi Ali, ƴan rainin hankali ne
Ba a nitsa suke ba irin wannan. Da mutuncin ku za ku tsaya kuna hayaniya da su a bakin.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Haba, ba ku.
Kamar unguwa za ka je ko?
Eh wallahi.
To shikenan Hanifa, bara na ƙarasa gida, in kun gama gaisa ki ƙarasa.
Mun gode yaya.
Ke yanzu Hanifa da ba ƙarfi ba kika haƙe wannan, yanzu da ya juyo fa.
Yanzu dai mu je raka ka, kar ka kasu min dariya.
To mu je. Ai wannan da ke gani ko ni ba zan iya da shi ba. Ni gashi kin dawo daga unguwa a gajiye, ko hutawa baki ba, gashi na zo na ƙara tsaye da ki.
To ai gara da na wasa kafan, tunda dama unguwan ma da muka je a daidaita muka yi.
Abin fa ya ban mamaki Hanifa, wai dama kina magana?
Kai ka koya min yanzu.
Kwana biyu na ga kin yi sikas, ni ban ma zata kina unguwar ba.
Ba kai ba ne da kai da yaya Kabiru idan kuna tafiya sai ku dinga ɗauke kai.
Gaskiya Hanifa kin iya magana, magana ki tana sa nishaɗi.
A gurinka na koya.
In short dai kada in kifin naki tunda na ga kin gaji. Bari in samu number ki, in ya so sai muke gaisa time to time.
Bana ba ma waɗanda za su dinga kira na time to time number na.
Ah to full time ɗin zan kike.
To kawo.
Bari in baki a gurguje ma ki samu ni.
Kana nufin Hanifa 'yar gidan Amini na Alhaji Sani? Eh. To alhamdulillah, yanzu ka zo da magana Aliyu. Kuma na ji daɗi da ka sanar da ni da wuri.
Ai dama haka ake so. Ba sai magana ta yi nisa suna soyayya kuma in abu bai tabbata ba a dinga ganin kamar yaudara akai.
Wannan gaskiya ne. Wato abin da yara ba sa fahimta kenan. Duk abin da addini ko al'ada ya zo da shi, to matuƙar za a bi shi, to za a zauna lafiya.
Gaskiya ne. Ni kaina wannan magana na fi aminta da ita, zuciyata ta kwanta da wannan yarinya. Saboda idan ka duba duk a cikin gidansu, in ka cire Hafsa, ba wanda ya fi ta nutsuwa.
To masha Allah, wannan abu ai ya zo gidan sauƙi. Dama ana so idan za ka nemi aure, ka neme shi a gidan da aka san nasabarsa.
Wannan gaskiya ne, ni kaina na fi aminta da wannan magana. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin. A Aliyu, sai ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka. Goben Allah ya kai mu zan je in samu shi Alhaji Sani.
Ok, na gode Abba.
Ba damuwa, ba damuwa.
Ikon Allah. Kaga bawan Allah, Allah sarki. Tun waccan al'amarin da ya faru bai samu nutsuwa ba wallahi sai yanzu.
Shi kin san dama sha'anin aure, in dai za ka bi abin da iyayenka suka shimfiɗa, to insha Allah ba za a taɓe ba.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sa za mu gani.
Amin ya Allah. Dan samu mun ruwa na sha ko?
Okay.
Eh.
To.
Alhaji Sambo, kai ne kake tafi da daddaren nan?
Wallahi Alhaji ne. Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To ina fata dai wannan zuwan da kai da kuɗi na ka zo mu.
Wallahi Alhaji, abin da ya hana ni sukuni kenan. Ka gani tun da na fito har yanzu na kasa komawa gida.
Da baka koma gida ba, neman kuɗi na ka je ko kuma me?
To, shine na zo in baka haƙuri ko wata ɗaya dai a ƙara min Alhaji.
Wata ɗaya. To bari in gaya maka, ba zan iya ƙara maka komai ba. Kar ku raina mutane hankali mana. Shi sa bana son harka da talaka. To bari ka jin gaya maka. Ni bana wasa da dukiyata. Inda ina wasa da dukiyata, kai da baka samu kuɗin da na baka kai biya buƙatar ka da su ba. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa daga nan zuwa wayewan gari in baka zo min da kuɗi na da safe ba, ina tabbatar maka da cewa za ka tsinci kanka a sel.
Haba Alhaji Hamza. Akan abun duniya za ka wulaƙanta ni?
Kai ka tara min dukiyar? Ai kamar yadda na gaya maka ne a farko, inda ina wasa da dukiyar, kai da baka samu abin da ka biya buƙatar ka da shi ba.
Shikenan Alhaji Hamza.
Dakata. Dakata in gaya maka. Abu ɗaya da zan gaya maka, ka yi ƙoƙari ka nemo min kuɗina ko ka nemo wani kadara da zai maye gurbin kuɗina. Shine abin da zai sa mu zauna lafiya da kai. In ba haka ba komai zai iya faruwa.
Shikenan Alhaji. Akwai wani fili na da na ajiye wa Aliyu dan ya gina, idan ya aure sai ya zauna da matar. Sai ka aiko a duba, idan ya ma sai in baka shi.
Wannan kuma matsalar ka ce. Idan ya auren ya samu matar ya aje ta ma a daji mana, ba matsala ta bace. Saboda haka zan turo a duba filin kamar yadda ka faɗa. Idan ya yi zan karɓi takardu, in kuma bai yi ba to zan janye. Amma ka sani idan akwai ciko to za mu ɗora lissafi.
To amma Alhaji, da Allah akwai wani arziki da nake nema a gurinka. Ka rufe sirri na Alhaji. Ba na so iyalina su ji halin da nake ciki. Saboda ba na so abin ya zama gaba Alhaji. Dan Allah, dan Allah.
Wannan kuma damuwarka ce. Ai duk wanda ka ga na fallasa shi, ka tabbatar ya ci dukiyata.
A'a, masha Allah. Alhaji Sam, gaskiya ban tsammanin wannan labari za ka kawo shi da sassafe haka ba. Tun da aka ce za ka zo, ka gane? In ɗaura wannan, in kwance wannan, in saƙa wannan, haka ne ta yi.
Ka san an ce da zafi-zafi akan doki ƙarfe.
Wannan gaskiya ne. Wato bayan zumuncin da muke da shi, Allah kuma ya ƙaddaro cewa za mu haɗa zuri'a.
Wallahi ban taɓa zaton haka ba a zuciyata.
Hakika, amma ina son tabbatar maka wannan abu ne mafi ƙanƙanta a wurin lamarin Ubangiji.
To Alhaji Sani, tun da yaran nan sun haɗa kansu, babu abin da ya rage mana illa mu tsaye da lokaci a yi biki kawai.
A Alhaji Sammu, ai yaranka ne, don haka wuƙa da nama ai duk suna hannunka.
To masha Allah, yanzu ina nema wa auren yaron wajenka Aliyu, neman auren 'yan wajena Hanifa.
Alhaji Sammu nawa. Ni Alhaji Sani na karɓa masa, kai kuma an baka.
To alhamdulillah. Allah sa wannan haɗi da yara suka yi ya zamanto alkhairi a tare da mu. Ya zamanto sanadiyar shiga mu aljanna baki ɗaya.
Amin.
Masha
Amin. Amin.
Ka ji dai yadda muka yi da Alhaji Sani. Aliyu, ban roƙe ka ba, kuma ban maka dole ba. Kai da kanka ka kawo yarinyar nan ka ce a nema maka aurenta.
Haka ne.
Ina roƙonka ka duba girman Allah. Ka riƙe wannan amanar da ka sa na karɓo maka daga hannun aminina.
Aliyu, ka buɗe kunnuwanka, ka saurari abin da mahaifinka yake gaya maka. Za ka yi aure gidan jin kunya.
Kin san shi aure rigingimun cikinsa suna da yawa. Duk mutumin da ka ji ya ɗauko aure, to ya shirya ɗaukar dukkan matakin zaman aure.
Haka ne. Ya kamata dai ka riƙe amanar da mahaifinka ya je karɓo maka.
Insha Allah zan zama mai gaskiya da riƙon amana, kuma in Allah yadda ba zan ba ku kunya ba. Insha Allah.
Alhamdulillah. Masha Allah.
To alhamdulillah. Insha Allah nan da wata ɗaya sai a bikin naku, tunda dama ka kammala gidanka.
Dama abin da ya rage lefe ne, shi kuma ba wahala ba ne ba. Ko yanzu aka tashi za a shiga kasuwa a je a haɗu duk abin da ya kamata.
Nan da daddare zan samu Malam Liman na gaya masa, sai a kai kuɗin aure da kayan sa rana gabaki ɗaya.
To. To Allah ya ba da sa'a.
Umma, ni da musu wurin kuma.
To shi.
To ba fito lafiya.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Ko ya kika gani ko?
Alhamdulillah. Ni ba ce wallahi ne duk na ma fi shi ma dokin in ga abin nan. Allah dai ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Wallahi har na ɗauki hanyar ofis na ji cewa ba zan iya haƙuri ba sai na dawo na sake ido, sannan zan yi farin ciki na sani.
Ai kuwa kaman ka san tunaninka nake, kwatsam sai ga kiran wayarka.
In na fuskance ki akwai magana a bakin ki.
Na tashi ne cike da kewarka, kuma ka san jiya ka tafi ba tare da na gama ganin ka ba.
Wato Hanifa, na yarda da cewa duk mutumin da ya bi maganar iyayensa suka gindaya mar doka ya bi, to cikin hukuncin Ubangiji Allah ba zai kunyata shi ba. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya canja min da ke a matsayin mafi alkhairi.
A koda yaushe ina roƙon Allah, Allah ya bani mijin da zai so ni kuma ya kula da ni tsakani ga Allah ba don wani abun ba.
Hakika na yi dacen mata. Wani lokacin idan ina tare da ke bana tuna komai wallahi. Wani lokacin akan ce soyayya ba ta shiga farar ɗaya, amma haɗuwa da ke ya canja min tunani. Da fatan za ki rayu da ni kuma ki yi haƙuri da ni.
Ina son ka sosai Haidar. Ban taɓa tsammanin zan so ka haka kwata-kwata a rayuwata ba. Amma farar ɗayan son ka ya shiga cikin zuciyata. Insha Allah zan iya rayuwa da kai a kowace irin hali.
Hanifa, ina so ki so ni, kada ki canza mu. Ni ma kuma na yi alƙawari cewa ba zan canja miki ba. Kuma idan kika ga saɓanin haka, to ki min uzuri.
A koda yaushe zan kasance mai kula da kai sannan kuma mai maka uzuri a kowane irin yanayi. Ni ma Idan ka ga na soya, to ka tambaye ni dai.
Kin canja gaba ɗaya, na rasa dalili. Wane ne zai share min hawaye, wa zai goge min? In daina kuka na zuci da fili. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Ya tuba ma laifi ne, ya tuba. Ya tuba ma laifi, ya tuba. Uwar gida sarautar mata, ke ce nake so na yi wa duka gata domin a yau.
Yanzu ke saboda wannan magana shine duk kika bi kika ɓata ranki?
Ce damuwar fuskata fa sai bayan fitarsa ne, amma na masa rashin mutunci daidai gwargwado.
Aliyu fa kurarin banza yake yi, Hanifa. Saboda na san Aliyu yana matuƙar son ki, yana ƙaunar ki. Ba zai taɓa yunkurin tona miki asiri ba, ke ko da ma ya tona miki asiri kan shi ya tona mawa.
Wallahi anti, wani lokacin zuciyata ce take min wasu wasi, amma idan na tuna da maganganunki sai in ji na sake dakewa.
Hanifa, duk duniyan nan da kike gani ba ki da wanda zai zauna da ke ya faɗa miki gaskiya irin wacce nake faɗa miki. Wallahi Hanifa, idan kika yi kuskuren sakarwa Aliyu, ba za ki taɓa jin daɗin zama da shi ba.
Anti, ba zan saki ba. Insha Allahu ba zan taɓa bashi sukunin da har zai samu daman shi ya wulaƙanta ni ba.
Ya dai fi. Ki koma ki kwanta yanzu. Ni zan tafi gida, bana son na ringa zama da waɗannan yaran a gidan nan. Idan ya fito ki sa ya sallame su tafi, dan na ga ke kina sakar musu fuska suna wadaƙa da yanda suke so a cikin gidanki. Kina nan kina sallo sallo za su ƙwace gidan su koma su suke juya miki gidan, ke kuma kina zaune.
Ai su ba su isa ba wallahi, munafukai ne, kuma yanzun nan sai ya sallame su.
Wanda dai miƙo min jakata in tafi. Ki kwanta ki huta. Ko me kenan mu yi waya da ke in ji halin da ake ciki.
Shikenan.
Kwanciya ki ki huta, kake wani sa damuwa a ranki.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Gida ki hanga, ki duba mai sanki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wajen ka na zo. Idan saboda rashin lafiya na ne ka kawo yan uwanka, to dan Allah ka je ka sallame su, bana buƙata.
Hanifa, wai yaushe kika koya rashin kunya irin wannan ne? Su Fadilan ne baki sani ba, shine kika zo ki min ihu aka?
Oh, ashe fa ihu nake yi ko? Na ga nan da gidana ne. Kuma baƙi ne aka kawo, na ce bana buƙata. Dole ne sai sun zauna ko ba su da gidan uba ne? Na uku fa kenan, Haidar.
Na mare ki, abin da ya fi mari ma zan miki.
To wallahi ba za ka mare ni a banza ba.
Ni da ke mazuba. Na rantse da Allah, tun da baki da mutunci daidai nake da ki. Ki tattara kayan ki ki bar gidan nan. Na dai gaya miki. Na ce ki tattara kayan ki ki bar gidan nan sai na neme ki. Kuma a daren nan zaki.
Ni din?
Yes, a daren nan zaki.
Uwar gida.
Ta in baki bani bani so na ganki a damuwa, kar na ki yau rauni. Uwar gida tawa, uwar gida, uwar gida gona, uwar gida, ke ce mai ɗakina, uwar gida, kuma ke ce sirrina, uwar gida, farin ciki na burina, uwar gida. Me ke faruwa ne? Menene damuwa? Abin da ke zuciya ta kike fito ki gaya min. Me ke damun ki a bar